أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da raka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar maganin da muka haɗa za su yi mana text message ko kuma su kira mu, ko kuma za mu ce su kira. Allah shi datar da mu. So da yawa idan muna magana akan abin da ya shafi mata, sai mai abin da ya shafi maza. Haka nan muke haɗawa domin a gudu tare a tsira tare. Duk wata fa'ida da za mu ba da wadda ta shafi maza, to za mu yi ƙoƙari ɗan ilimin da Allah ya ba mu da kuma ilimin da wanda suke karantar da mu akan harkar magani za su faffaɗa mana ga abubuwan da ya kamata a faɗa ba mutane. Alhamdulillahi, muna godiya. Akwai wasu bayin Allah za su kira mu su ce mana in aka haɗa kaza da kaza aka yi amfani da shi zai yi, mun haɗa mun yi, a sanar da al'umma annabi. Allah shi datar da mu. Wajen wata 5 ko wata 6 ko 7 makamancin haka, akwai wani magani da na taɓa bayarwa na ce ku je ku haɗa ku yi amfani da shi, musamman su mata. A cikin ikon Allah da yardarsa, a wancan lokutan na sha tambayoyi kala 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 kala, kuma an sha zuwa wajen masu sai da kayayyakin haɗin, abin ya faskara. To cikin ikonsa da yardarsa sai muka samu dama muka haɗa wannan magani, kuma sai muka fara jaraba shi, aka fara gwada shi, sai aka ga amfanin shi. Wannan magani a yanzu maganar da muke, mun riga mun sana'anta shi, mun haɗa shi, kuma domin ku aka haɗa shi, ku mata kenan. Na sha muku bayani akan abin da ya shafi zamantakewa na saduwa da mai gida, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Har a wani bidiyo nake cewa ki iya abu uku: ki iya kwanciya, ki iya girki, ki iya kwalliya. Ba guru, ba laya, ba malam, za ki mallake mijinki. Abin da muka faɗa a wancan lokacin, muka ce wani sirri ne da ake haɗawa da wasu ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa, wanda idan mace ta yi amfani da shi a lokacin da mai gidanta yake kusantar ta, wani ƙanshi ne zai riƙa tashi. Kun ga maganar warin gaba, maganar ɗoyin gaba, maganar bashi duk bai taso ba. Wannan haɗi shi ne ya kamata ku yi wanda za ku samu natsuwa a gidajen mazajenku. Haɗi ne na musamman wanda za ki amfani da shi. Ga amfaninsa kamar haka. Na farko, idan kin buɗe daga ciki zai matse ki, in kin buɗe daga waje zai matse ki. Sannan duk wani ƙuraje ko wani ƙaiƙayin gaba zai miki kace-kace da shi. Sannan na uku, na huɗu, kina ana saduwan aure ƙanshi yake fitowa daga jikinki. Garaɓasa kenan. Abu ɗaya mai aiki huɗu. So wannan haɗi yana nan mun haɗa muku shi, kuma kamar yadda muke magana, ga duk macen da take da buƙata za ta tuntuɓe mu ta waya da muke bayarwa ko kuma ta yi mana text message a lokutan da muka ba da daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Da Allah a taimake mu a kiyaye wannan lokutan. Lokuta ne muke badawa domin ku tun daga tsawon 11:30 na safe har ƙarfe 4:30 na yamma. Sauran lokutan kuma a taimaka a ban mana na sauran aikace-aikacenmu kuma da kula da iyalanmu, kamar yadda muke baku ku kuke kula da iyalanku. Wannan shine a taƙaice. Ga wadda take buƙata sai ta tuntuɓe mu a gaya mata duk inda take a faɗin duniya. Alhamdulillah, ba maganar Najeriya ake ba. In dai akwai abin hawa da yake zuwa za mu tura mata. Kar a manta da subscribing, Da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.